Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wayar ta sake kallo da sauri. Da ‘'yan yatsunta ta ƙirga zero ɗin da ke bayan biyar ɗin, sai kawai ta miƙe tana rawa irin tasu. Tana dariya ta dube shi ta ce, "Allah ya kai ka lafiya ya dawo da ku lafiya oga. Na ƙara mata nawa kwanan kyauta, amma don Allah kar ka hana mu fita. Ina so na je na saro kaya, kar na kashe kuɗin nan a banza da wofi, ka ji ogana?" Murmushi ya yi yana gyaɗa kansa, da sauri ta manna masa peck a hannunsa ta nufi waje. Hankali kwance sai murna take yi. Yo ita ai ta yi kuɗi ta gama. Insha Allahu da kuɗin nan jari za ta ja. Ba za ta yi ci banza ci wofi ba, ba kuma za ta biye wa babanta ya amshe ya kashe a banza da wofi ba. Bakin Hajiya a hangame ta raka ta da ido kafin ta yi sallalami tana tafa hannu tana kallon sa. Yana dariyar yanayinta ta ce, "Allah mai zamani. Yanzu ita babu ruwanta idan kana so ka shekara ma, in dai za ka na turo mata kuɗi. Kai Allah mun gode maka." Wata dariyar ya yi don wallahi shi ma Jamilat na saka shi nishaɗi. Balle idan a ce ballantana a ce ACC ɗinta ya kasa. Ita kanta rikicewa take yi kamar za ta yadda zani. Biyayyar da take masa kuwa a irin lokacin ba a magana. Ko neman ta ya so a lokacin za ta jure idan kwana zai yi a kanta. Ita fa da talauci da ciwo kawai take gaba. Ko da zai auri Nadiya ko ɗinta babu wanda ya ji. Da ya lailaye ta da Shegun da kanta take tambayar sa yaushe ne auren. Haka babanta ma yake a kan kuɗi. Da farko cewa ya yi haramiyarsa ya ba Bahaushe 'yarsa. Hausawa ba su iya riƙon mace ba. Gaisuwar iyaye da ya tura abokinsa da cek ɗin a sayi sigan azumi. Da kansa ya yi kiransa ya ce ya ba shi yarinyar. Dama bai gane ɗan mutunci ba ne. Da wannan suka sauka a babbar ƙasa, ƙasa mai tsarki, ƙasa mai ni'ima, amma sai a washegari dole suka bi ayarin babban jirgi don tafiya. Domin a lokacin da aka tambaye ta nan ta nuna burinta na ziyarta. Inda suka sauka a garin nan suka sake buɗe babin wata soyayya, ita dai a tunaninta ba za su jima ba. Sai dai daga baya ta fahimci tafiyarsu da kwana ɗaya Nadiya ta ɗaga nasu garin ita ma. Jamilat kuwa lamarinta sai Allah. Kowa ya tafi hutu, dama manya suke da lamarin a hannunsu. Rayuwa ce suka samu buɗaɗɗiya tsaftatacciya, babu ɗan aiki sai ita. Dukkan abin da yake aikin da za ta yi don ta sake kusanta kanta da shi, shi take kamantawa duk kuwa da irin yadda ya nuna zai kawo 'yar aiki. Sai ta ƙi ta nuna masa ita fa ta warke ya bar ta ta motsa jikinta. Ta saba da motsa jiki, idan ta zauna jikinta ne zai dinga yi mata ciwo. A dole ya haƙura, tana aikin MBA, tana aikin yana biye da ita idan yana gida. Ko ya zauna a falo yana kallon shige da ficenta. Kicin zuwa falo, sam ba ta wasa da cikinsa, wani lokacin har shi yake cewa ya zama tulele sai nausa masa abinci ake yi. Ita dai sai ta yi ta murmushi. Ba za ta ce masa komai ba. Shi da kansa yakan zauna ya ringa mamakin kansa. Idan ya auna shekarunta ya tuna shi ɗin wane ne, sai ya yi murmushi kawai ya bar wa zuciyarsa komai. A ƙasar Elizabeth ba ta samun sa ta kira, a dole ta bar masa saƙo ta imel ɗinsa, wanda ita ba za ta gani ba cewar ta zo ba za ta gani ba cewar ta zo tana palace, ko shi ɗin da ya karanta ɗan jim ya yi da tunanin yadda za su kwashe da Hajiya da Abbansa. An kwana biyu yana jiran kira daga ɗayansu amma babu wanda ya kiraye shi. Sai kawai ya watsar da tunanin ya ci gaba da gabatar da sabuwar rayuwarsa da yake ciki. Wacce da safe za a duƙa a gaishe shi a ba shi kari. A tattale shi wajen saka sutura, a taya shi fesa turare, a sakar masa murmushi. A yi masa magana cike da kunya, a duƙar da kai idan yana magana sama-sama. A zauna saman cinyarsa ko da an san abu na iya Shi kam yanzun yana cikin rayuwa mai inganci, sai fatan gamawa da duniya lafiya. Bai san cewa mahaifinsa hanawa ya yi ta shigo palace ɗin. Ya sanar wa mahaifiyarsa, a cikin nata hikimar ta ba da damar ta shigo. Don abu ɗaya tak take son fara fuskanta, shin Balaraba na da tasiri a rayuwar jikanta? Za ta iya kawo wasu gyara a cikin halayensa wanda ba su yi ba, ko lamarinsa ba sauƙi? Sannan ta hana abbansa kiransa ko nuna masa wani abu a kan lamarin. Hasali ma ɓangaren da ta sauke ta ta kuma sauka. Sannan ta ci gaba da walagiginta da ƙananun kaya yadda ta saba. Sai da suka yi sati 2 a ƙasar nan, nutsuwa ta duniya babu wacce ba ta cikinta. Soyayyarsa kam ta gama fallasa ta. A yanzun idan ya ram da ita ya furta mata "I love you", sai ta samu kanta da mayar masa da martani ƙasa-ƙasa sosai. Wanda hakan ke sake tsuma shi ya rikice sosai a jikinsa, yana dariya da appreciating ɗin jan ajinta mai daraja da girma a idanuwansa. Zuwa yanzun shi da kansa ya san babu wani sauran zare a jikinta. Sai dai bai nuna mata zalamarsa ba, ya ci gaba da ɗan kwatanta mata a hankali domin burinsa ta cire tsoron abun kwata-kwata a ranta. Ai kuwa yana samun galaba a hankali a hankali, ƙarara yana gane cewa tana sakin jikinta fiye da tunaninsa. Hakan kuwa na matuƙar saka shi a farin ciki, haka kuma wani abun da ke ba shi mamaki da wannan suka shirya dawowa, zumuɗin zuwa gida kam tana cikinsa. Irin wayar da suke sha da Baby da Hajiya da Mama Husaina da mahaifiyarta, ji take yi kamar ta shekara ba ta gan su ba. Ko a cikin jirgi tana kwance saman ƙirjinsa, yana sanye da suit baƙaƙe waɗanda suka sake haska goshinsa da farin cikin da yake ciki, na nutsuwar da yake ciki. A hankali ta ce, "Ka san me nawa?" Tana ce masa nawa ne tunda ta kira shi ya ce a'a, ta ringa cewa nata ita ɗaya, sai ta bar maganar a nata, wato nawan. A hankali ya manna mata kiss a saman ɗankwalin da ke kanta, ya saka hannunsa cikin niƙaf ɗinta yana shafa lips ɗinta ya ce, "Sai kin faɗa tawan." Ɗan murmushi ta ce, "Tunani nake yi baby, ko ta ƙara ƙiba ko ta rame da bana nan." ‘Yar dariya ya yi ya lumshe idanuwansa haɗi da gyara zamansa, zuciyarsa na neman canza kalar bugu sakamakon yatsarsa da ke shafa lips ɗinta da ta kama ta saka a bakinta. Ji yake yi kamar za ta zare masa rai don wani irin abu da yake ji. A hankali ya ɗan matsa bayanta kaɗan-kaɗan ya ce, "Nuri, zan so na sake jin ki a jikina, da a ce zan kuma samun wannan damar zan bi ki a hankali bi'iznillahi." Idanuwanta ta lumshe a hankali ta ɗan ciji yatsar tasa, sannan ta cika ta sake kwantowa a jikinsa. Don babu abin da ke saka ta jin daɗin yanayin irin ƙanshin turarensa. Ta ce, "Waye zai hana ka shiga gonar da take taka?" Ta ɗan ɗago idanuwanta da ke cikin niƙaf masu ɗauke da kwalli ta yi masa fari da idanuwanta a hankali ta sake shafa cikinsa can ƙasa ta ce, "Ni ma zan so na sake suma, Your Majesty." Subhanallahi, kawai sai ya dinga kallon ta. Tafiyar awa 6 ce kuma jirgin ba zai sauka ko'ina ba, sai ya ringa fatan da ma su sauka wani garin su ƙara kwana 2 kafin su wuce gida. Duk da ya san Jamilat ta tafi Lagos, amma ya sanar mata ta dawo yana hanya. Bai san ta dawo ɗin ko ba ta dawo ba, idan ta dawo fa dole yau ita ce da shi. Kai, da ya shiga ukunsa, wallahi da sai ya ɓara ta biyu ita ma baiwar Allah. Shirin da ya yi ya kasa ambatar komai ya saka ta sakin murmushi. Ta juyar da kanta domin ta san ta kunna shi ne, ita da kanta takan yi mamakin kanta wani sa'in. Da ake cewa mace ba sai an zaunar da ita an koya mata wasu abubuwan mu'amalarta da mijinta ba, lallai haka ne. A irin kallonsa da take yi da sauraronsa ta gama gane wane ne shi, ta kuma san hanyar hawa da shi da sauka da shi, ta san fushinsa, ta san rikicewarsa. A zaman nan na 'yan kwanaki ta ga dariyarsa kamar zai yi ihu, ta kuma ga fushinsa. Ba za ta manta ranar da ta fito ana waƙar Larabawa da gangan ta shiga juyi. Abin da yake yawan burgewa idan za ta bi ta gefensa, ai kam ranar ta ga dariya.
Hakan yake ta ƙyalƙyala dariya, ita ma sai da ya saka ta yin dariyar kamar sabuwar kamu, domin da ta zo zama sai ya kwashashshaɓe fuska ya ce don Allah ta ƙara masa kaɗan mana. Shi yanda take yin rawar ne yake masa daɗi. Ya cije yatsa ya gyaɗa kai ya kuma kawo. Gaskiya akwai halitta a duniya. Motocin da suka zo ɗaukar su huɗu ne, tsala-tsalan motoci ne da kallon su kawai ya wadaci jin daɗin idanuwa. Da mugun gudu suke shigewa gate ɗin farko, suka sauka na biyu har suka ƙarasa na uku, sannan suka nufi babban filin da aka yi gine-ginen airport ɗin. Tunda suka isa gabanta ya kwance-kwance ya faɗi sakamakon hango baturiyar nan a cikin tawagar da ke tsaye haƙoransu waje suna jiran saukarsu. Tawagar kuwa Baby da Hajiya da Mama Husaina ne kawai na jiki-jiki. Sauran duka waɗanda aka yi zaman arziki ne, su ma ba su san da kan giwa a dawowar ba. Suna fahimta duk suka dare sai mutum huɗu, sai sojawan da ke shawagi ɗaiɗaiku. Shi ya fara fitowa a motar yana ware ƙafafuwansa haɗi da sakin murmushi. Ya juyo da nufin miƙa hannunsa ya fito da ita domin a buɗe. Domin a buɗe dama wajen yake kuma sabo ya yi mata. Yakan miƙo mata hannunsa na dama ta kama ta fito ko a can. Ya ji wata irin wawar runguma ta bayansa lokaci ɗaya ta ƙara ɗaɗɗage bayan dogon takalmin da ke ƙafarta ta kai bakinta wajen kunnensa can cikin kunnen nasa cikin salo nata, lokaci ɗaya kuma hannunsa ya kai wajen da tsaf. Tsaf a kan idanuwan Nuriya da ta mutu a zaunen da take ta ɗora hannunta wajen lalubar albarkar da duk wanda ya kallo sai ya ga ikon Allah. Nan da nan hankali Nuriya na jin da ta shiga furta, "Oh my man, I miss you, I miss you so much, sweet bum, I miss you babe, my lovely friend, miss you." Shi ma look yadda yake min oyoyo. Na yi missing ɗinka. Sambatu dai irin na rashin kunya waɗanda suka kusan tarwatsa ƙwaƙwalwar Nuriya. Da sauri ya juya yana dakatar da ita yana faɗin, "Elizabeth, ki bari mana, me haka kike yi a gaban yarana? Ki bari mana." Yarana. Shi ne abin da take ta ayyana wa kanta. Kenan shi damuwarsa tana yi a gaban yaransa. Ubangijinsa fa, iyayensa fa, kakarsa fa, ƙanwarsa fa, idan ma ita ɗin ba kowa ba ce face 'yar aikinsa. Sauran masu muhimmanci a rayuwarsa fa. A hankali ta juya a lokacin da ta fuskanci zai sake juyowa ɓarinta, ya miƙo mata hannun ta kama ƙofar ta buɗe ta fitar da ƙafarta mai ɗauke da safa haɗi da yin bismillah, sannan ta fito gaba ɗayanta. Ta mayar da ƙofar ta rufe a natse ta nufi wajen da su Hajiya da ke tsaye tamkar za su kama da wuta. Don shaƙar da suka yi na iskancin yarinyar nan da na wanda ya ba ta damar yi. Tana zuwa ta ɗage niƙaf ɗinta a hankali ta furta, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Lokaci ɗaya kuma tana miƙa wa Murjanatu hannu. Rugungume ta tai tana ɗan ihun murnar ganinta na farin ciki, haka Hajiya ta janyo ta daga jikinta ta rungume ta tana faɗin, "Ke kauce da Allah." Gaisuwa irin ta Larabawa ce ta wakana a tsakaninsu. Har ta je jikin abokiyarta gwaitakar mahaifiyarta ta rungume ta. Muryarta na rawa sosai. Can ciki-ciki ta furta, "Mamana." A hankali mama ta ce, "Nuri, daughter." Idanuwanta ta lumshe tana mai da kukanta don ta san hana tan da aka yi kokawar a yanzun da dalili. Hana tan da aka yi kokawar yanzun da dalili. Hajiya ta juya tana faɗin, "Ku mu je ciki. Husaina, wuce da ita ɗakina ta kwanta ta huta ko kuma je da ita ɗakin ki ta huta kafin lokacin cin abinci ya yi. Takwara za ta kawo mata kayanta." Mama ta amsa wa Hajiya suka juya suka nufi ɓangaren su. Ta san sarai Hajiyar ta yanke haka ne don ba zai taɓa shiga ɗakin maman ba. Ta san duk duniya idan akwai wanda wannan lamari ke hana barci, to fa bayan Hajiya ne. Ko barinta da ta yi a gidan sai da ta faɗa mata nufinta, a yanzun haka ta san da wata a ƙasa. Da ido ya sake binta da kallo har yanzu a tsayin da yake tun da ta buɗe wa kanta motar nan. Ta fita bata ko juyo ta kalle shi ko sau ɗaya ba. Ya fara tambayar kansa in har lafiya.
Ganin sun shige ciki ya sake samun kansa da damuwar hakan a zuciyarsa, sai dai haka kawai sai ya ga ai yana ganin missing ɗinsu da ta yi ne take fama ta shige don su gana. Juyo da fuskarsa da Elizabeth ta yi tana sake kallonsa tana furta "Hi man." Ya saka shi zuba mata ido, a hankali ya samu kansa da ƙare mata kallo. Haka kawai ya ringa tunanin wai a jikinta mene ne ke ruɗar shi a da ne. Fuskarsa ya haɗe yana kallon ta ya ce, "Ban hana ki zuwa gidan nan ba." Elizabeth ta yi wani iri da fuska ta ce, "Amma ai na yi missing ɗinka shi ya sa na kasa haƙura ko?" A dake ya ce, "Ki dakata da maganar banzan da kike yi, ki sani na faɗa miki ni na daina wannan harkar. Shin so kike yi sai kin maida ni? Dole sai kin maida ni ciki ne dole ko me? Ki kiyaye gwada min irin haka ko da daga ni sai ke ne, na miki iyaka da taɓa min jiki." Daga nan ya juya ya nufi ɓangaren su don dole sai ya buɗe an zuba tarin tsarabar ta ciki ko da zai shiga wajen su Hajiya. Ita kuwa raka shi da kallo cike da tunani kala-kala, sai kuma ta ja ajiyar zuciya ta watsar. Tana ayyana abin da ta san lagonsa. Ta tabbata a yanzun da take kusa zai gaza riƙe kansa ne, ya lalubo ta da kansa. Suna shiga ta idasa yaye wa Nuriya abin da ke lulluɓe a jikinta, tana kallon ta a hankali ta ce, "My daughter." Nuriya ta lumshe idanuwanta ta ɗora kanta a gefen kafaɗar maman. A hankali ta fara ɗan sheshsheƙar kukan da take ji kamar ranta ake sukar mata da allura. A hankali ta ce, "Mama, ciwo nake ji a raina." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.